Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mun gode ma Allah da ya ba mu ganin wannan lokaci mai albarka, shine wannan rana ta ranar Arafa, rana mai albarka, rana wanda Allah subhanahu wa ta'ala bai ranaku irin wannan ba. Yau bayanin da muke so mu yi, za mu yi bayani ne akan layya a musulunci, yanda aka ce a yi da yanda ya kamata mai layya yi. Na farko dai, layya shi ibada ce musamman wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya shar'anta shi ga al'umman Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan Allah yana gaya mana kuma da me ya kamata a yi layya. Allah yana gaya mana: "Wa likulli ummatin ja'alna mansakan liyadhkuru ismallahi ala ma razaqahum min bahimatil an'am." Watan kowace al'umma suna da ibada, ibadan da al'umman Annabi sallallahu alaihi wasallam aka shar'anta musu su yi su yanka shine layya. In za su yi kuma suna yi ne da bahimatul an'am. Menene bahimatul an'am? Shine raƙumi da sa da tunkiya, da watan da tunkiya, ko kuma mu ce ƙadduwa. Waɗannan su ne dabbobin da ake yin layya da su. Duk wanda ya yi da wasu wanda ba waɗannan ba, a'a, layyan shi bai zamo karɓaɓɓe ba, saboda manzo Allah bai taɓa yanka wani dabba ba in ba waɗannan ba. Wannan kenan. Sannan abu na biyu, to in muka koma ga sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam, za mu samu ana ruwaito hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: "Thalathun hunna alayya furudun wa hunna lakum tatawwu', alwitru wan nahru wa salatu duha." Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa akwai abubuwa uku wajibai ne a kaina ko kuma sunna ne a kanku. Shine yin sallan witiri, sai kuma abu na biyu shine yin layya, abu na uku shine nafila ta salatun duha, watan salatun sunna wanda ake kamar irin ƙarfe 9 na safe zuwa ƙarfe 10. Wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haka ya faɗa. Shi yasa malamai suka yi saɓani, wasu suka ce sunna ce mu'akkada, wasu suka ce a'a, in ma ta ya zama na an samu mai hali wajibi ne akan shi, da dai shauransu. Amma dai layya ibada ce wanda ba ana gasa ba ne a ciki ko ana alfahari, a'a, ana bauta ma Allah ne a ciki. Don haka duk wanda Allah bai bashi iko ba, bai kamata ya je ya nemo ta wani hanyar da bata dace ba ya ce zai layya, domin in yayi Allah ba zai karɓa ba. Manzo Allah yana cewa: "Inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban." Allah mai tsarki ne, bai karɓan ibada sai tsarkakakkiya. Kenan kuɗin da za a yi layya ya zamo tsarkakakke, niyyan ma ta zamo, watan zuciyar mumini ya zamo tsarkakakke, sai Allah ya karɓa. Wannan kenan. Sannan abu na biyu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana a wa'innan dabbobin kuma akwai wanda sun isa a yi layya da su. Manzo Allah ya ce wanda za ku yi layya da su shine aljaza'a. Jaza'a ta wajen raƙumi shine raƙumin da ta shekara 4 ta shiga na biyar. Idan a saniya ne, wanda ta shekara 2 ko ya shekara 2 san ya shiga na uku. Idan kuma a tunkiya ne, wasu malamai suna cewa tun daga wata 6, amma mu mazhaban Imam Malik daga wata 8, 9 ne har ya zuwa shekara, daga shekara, wanda ya shekara zuwa abin da ya sama da haka. Wannan mun faɗi wata 6 ne da shauransu saboda lura da yanayin dabbobi a kowane irin yanki na al'umma. Amma mu a irin ƙasanmu, musamman ƙasar Hausa, sai dabban nan ta kai wata 9 zuwa 12, daga nan kuma zuwa gaba sannan ke isa. Sannan layya a musulunci ana yi da raguna, ana kuma yi da mene, ana yi da tumaki, kamar yadda ake yi da bunsuru, ana kuma yi da ƙadduwa. Sannan a musulunci wannan ya kamata mai layya ya sani, layya Allah baya amfani da jinin, baya amfani da nama. Allah yana gaya mana: "Lan yanala Allaha luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum." Allah ana ne yana neman ya samu watan ikhlasin bawa ne, amma da jinin da naman duka gare mu yake komawa. Don haka ya kamata mu sani. Sannan ba a layya da gurguwa, ba a layya da makauniya, ba a layya da wanda tana da ciwo, ciwon ta bayyananne. Duk waɗannan aibobi ya kamata a kiyaye kada a yi da dabbobi masu irin wannan. Sannan Abdullahi ɗan Umaru, Allah ya ƙara masa yarda, ya gaya mana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiryatar da mu yadda ake yi da naman layya. Naman layya ce: "Duhumul adahi tuqsamu ila thalath, thulusun li nafsika wa thulusun li ahlika wa thulusun lil masakin." Abdullahi ɗan Umaru, Allah ya ƙara masa yarda, ya ce ana raba ta uku ne, kashi ɗaya naka ne, Kashi ɗaya na iyalinka, kashi ɗaya kuma ka yi sadaka da shi. Wani lokacin kuma ana ruwaitowa daga shi Abdullahi ɗan Umaru yana cewa ad-dahaya wal hadaya tuqsamu ila thalas, watan da layya da kyauta uku ake rabawa, kashi ɗaya naka, kashi ɗaya na iyali, kashi ɗaya na talakawa. To ya kamata al'umma mu gane wannan mu kuma kula da wannan. Sannan a wani hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma amila adamiyyun min amali yawman nahri a'zamu inda Allahi wa ahabbu min iraqati dunya. Manzo Allah ya ce a ranar sallah ba a wani bautan Allah fiye mafi soyuwa a gun Allah kamar yin layya. Manzo Allah ya ce to don haka in za ku yi ku kyautata, bi innaha ta'ti yawmal qiyamati bi quruniha wa ash'ariha wa azlafiha. Manzo Allah ya ce za ta zo ranar tashin alkiyama abin da kai layya da wata da fatanta da gashinta da kofatanta, wa tudau fil mizan, a sa a skelin bawa na lada. Don haka manzo Allah ya ce fatibu bihi nafsan, ku yi farin ciki da yin layya. To muna buƙatar fatan Allah ya amsa mana. Don haka ya ku jama'a, wanda ya samu dama ya yi kuma a yi sadaka da shi. Sannan ba a sai da wani abu na daga cikin layya, ba a sai da fatan layya, ba a sai da naman layya, komi daga kyauta sai sadaka ake yi kuma don a yalwata ma iyali. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana daga cikin sunnansa, baicin ya yi layyan yakan yi ƙoƙarin sadar da zumunci da kiyaye alkhairi da kula da alkhairi da yafiya da tausayi da jin ƙai. Duk wannan yana daga cikin abin da ya kamata mu koya daga layya. Muna fatan Allah ya amsa mana, Allah ya maimaita mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.